Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. Jin saukar wasu maruka ta yi a kumatunta, ta juyo da sauri tana kallon Umaima. Cikin ɓacin rai take faɗin, "Naga kamar baki a cikin hayyacinki, naga kamar baki gane da wanda kike magana ba. Kin san wane ne shi kuwa? Kin san matsayinsa? Ke baki kalli girmansa ba har kike iya faɗa masa irin waɗannan maganganun?" Fashewa da kuka Imara ta yi, bata ce komai ba, ta yi waje. Bin bayan ta zai yi, Jidda ta riƙe shi ta ce, "Yaya, menene haka? Binta za ka yi?" Gyaɗa mata kai yayi ce, "Eh, bayan ta zan bi Jidda." Bai sake cewa komai ba, ya juya ya shige cikin gidan. Makullin motarsa ya ɗauko kawai sannan ya fito. Ganin ya shiga mota ya sa Jidda ta kalli Umaima wadda ke tsaye kamar gunki ta ce, "Shige mu tafi tare." Motar ta buɗe ta shiga backseat, ita kuma Jidda ta shiga gaba. Bai ko kalle su ba, ya tada mota ya bar gidan. Har suka je gida bai ga Imara akan hanya ba. Yana fakin ya buɗe motar ya fita, ko ta kansu bai bi ba. Zaune ya samu mama da Jidda suna magana. Kallon mama ya ce, "Ina Imara?" Tashi ta yi ta ce, "Lafiya Aban na ganka a haka?" Girgiza kansa ya ce, "Tana ina?" Sama ta nuna masa, ya shige ya bar sa a wajen. Rike haɓa Jadda ta yi ta ce, "Oh, ji wata masifa, ko me yake damun su oho." Sallamar su Jidda ya hana mama yin magana. Ta kalle su ta ce, "A'a, daga ina kuma?" Girgiza kai Jidda ta yi ta ce, "Yaya muka biyo." "Wane irin yaya? Menene ya sami yayan da har sai kun rako shi?" Fashewa da kuka Jidda ta yi tana kallon Jadda ta ce, "Akwai abin da ba daidai ba Jadda. Wallahi akwai wata ɓoyayyar alaƙa tsakanin su mama. Akwai wani abu da ke faruwa. Ni ban gane irin wannan ba." Rike hannunta mama ta ce, "Menene ya faru? Jidda, ku yi min bayani." Umaima ce ta ƙarasu ta ce, "Mama, ku zauna please, idan ya fito sai a yi magana." Janye hannunta mama ta yi ta ce, "Mu zauna to." Zaune ya same ta tana harhaɗa kayanta a cikin trolley. Ƙarasawa ya janye jakar yana kallon ta ya ce, "Menene haka? Wai me kike tunani ne Imara?" Tashi tsaye ta yi tana kallon sa ta ce, "Tambaya ta kake menene haka? Wani abun ka gani? Kana tambayar me nake tunani ko? Tunanin inda rayuwata za ta kasance shi nake yi." Girgiza kai yayi ya ce, "Kina tunanin kin yi girman da zaki iya faɗa min kowace magana ta zo bakin ki ko? Har kina tunanin kin yi wannan girman Imara?" "Na yi mana, na yi girman, bari ka ji. Wato kar na faɗa maka magana ko? Ka manta abin da ka aikata min ne kai? Ko mijina na farko bai taɓa keta haddina ba sai kai. Ka cutar da ni, ka cutar da rayuwata. Na yi da na sani mara misali. Ban sake da na sani ba sai da na san kai wane ne. Na yi baƙin ciki kuma na ji na tsani kaina. Me yasa kai tunani irin wannan? Me yasa kai tunanin lalata rayuwar yarinyar da ka raina? Ka san yadda nake ganin girman ka? Ka san yadda na ɗauke ka kuwa? Ina yi maka kallon mahaifi a gare ni wanda ya yi min komai a rayuwa. Ka sanya ni a makaranta, ka bani abinci, ka hana ni faɗa da jama'a, ka bani kuɗi, ka siya min alawa. Ina martaba ka, ina tunawa da kai a koda yaushe. Amma shine ka zaɓi ka wulaƙanta ni?" Taku ɗaya Aban ya ƙaraso gabanta, ya jawo ta jikinsa ya rungume tsam a jikinsa. Wani irin hawaye masu zafi ne suka fara sauka akan fuskarta. Yana jin yadda duk suka jiƙa masa jiki. Shafa bayanta ya shiga yi a hankali ba tare da ya ce komai ba. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya janye ta a jikinsa yana kallon idanunta wanda suka kumbura saboda kuka ya ce, "Kina tunanin na ci mutuncinki ko Imara? Kina zaton na ci zarafinki ko? Me yasa Imara? Me yasa baki tsaya kin ji uzurina ba? Me yasa zaki yi saurin yanke hukunci? Why Imara? Why?" Kasa magana ta yi sai kuka kawai da take yi. Bai sake cewa komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Durƙusawa ta yi ta fashe da wani irin kuka. A falo ya samu su mama, Umaima sai kuka take yi, bai kalli kowa a cikin su ba yayi waje. Bin bayansa Jidda ta yi, mama ta riƙe ta tana girgiza mata kai. Yana fita ya shiga motarsa ya bar gidan a guje. Mama ce ta kalli Umaima da ke faman gursheƙen kuka ta ce, "Wai menene abin kuka Umaima? Wani abin kika ji an ce ne?" Girgiza kai kawai ta yi ta tashi ta bar falon. Tashi Jidda ta yi jikinta a sanye ta ce, "Mama, na tafi." "To kawai," mama ta ce ta juya ta fita. A zaune ta sami Imara ta sunkuyar da kanta sai shashshekar kuka take yi. Karasawa ta yi ta tafa ta. Ɗagowa Imara ta yi ta kalle ta sai kuma ta fashe da wani sabon kuka. Rungume ta Umaima ta yi tana kukan ita ma. Sai da suka sha kukan su sannan ta ɗago ta tana kallon fuskar ta ce, "Imara, me yaya Aban ya yi miki? Ya miki fyaɗe ne?" Girgiza kai kawai Imara ta yi ta faɗa jikin Umaima tana rusa kuka. Umaima ji ta yi kafafunta sun yi mata nauyi. Kawai ta durƙushe a ƙasa cikin wata iriyar murya ta tashin hankali take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala Quwwata illa billah, mun shiga uku, mun shiga uku. Komawa gefe Imara ta yi tana ci gaba da kukanta kafin Umaima ta ƙaraso gabanta. Jan hannunta ta yi ta ce, kina ji na Imara, kar ki sanar da kowa wannan maganar. Ko da kin auri wani, dama already ya san ke ba budurwa bace. Kar ki faɗa wani ya ji dan girman Allah, kar sunan yaya ya ɓaci. Gyaɗa mata kai kawai Imara ta yi tana goge hawayenta ta ce, shi yasa tuntuni ban faɗa wa kowa ba. Kuma ko da a ce ina da niyyar faɗa bayan gano wannan gaskiyar, ba zan taɓa faɗa wa wani ba. Ko da wannan zai zama shine kaɗai abin da na yi a matsayin sakayyar irin alkhairin da ya min a rayuwata. Faɗa min gaskiya Imara, a ina kika san yaya Aban har yayi hoto da ke, har ya shiga irin wannan damuwar? Girgiza kanta ta yi tana murmushi mai haɗe da hawaye ta ce, shine wanda ya taimake ni, shine Dodo, shine wanda ya ciyar da ni abinci akan cinyarsa kuma da hannunsa, shine wanda ya saka ni a makaranta tun daga matsayin junior har na yi graduation, ya siya min kayan sakawa, yana siya min alawa da chocolate, ya yi min dukkan wani abu da uba ke yi wa diyarsa. Hakika ya Aban ya yi min abubuwa da dama bayan tsawon lokacin da ya tafi ya bar ni ba tare da mun yi ban kwana ba. Na yi kewarsa sosai Umaima, na ji babu daɗi, na zama bani da uwa bani da uba, na sake komawa mareniya. Tun daga sannan rayuwata ta fara sauyawa, wahala ta zame min abokiyar rayuwa, shiga matsala ya zama wani ɓangare daga jikina, kadaici ya zame min aboki, damuwa ta zame min ƙawa. Umma ta mutu ta bar ni, na zama bani da wani gata, bani da wani mai sona, sai lokacin da Mahir ya zo ya aure ni. Da farko ya kula da ni sosai, ya yi min abin da kowane miji na gari zai yi wa matarsa, sai kuma ya kai ni Qatar. Abin da ban gane ba shine alakar da ke tsakanin mutanen gidan nan da masarautar Udaid. Na kasa ganewa, a ina kuka san su? Daman Mahir kika aura? Dama masarautar Udaid kika shiga Imara, kin yi rayuwa a cikin su? Gyaɗa mata kai tai tace, eh, sunansa Mahir, kuma a cikin masarautar akwai Joda, kuma na ganta a hoto a cikin hotunan Aban, akwai Shamma, akwai Immi, duk suna cikin gidan fa. Tashi Umaima ta yi ta ja hannunta suka fice daga ɗakin da gudu. Tun daga sama take kiran sunan mama. Tashi tsaye mama ta yi tana kallon ta ce, lafiya Umaima, menene ya faru kike yi min irin wannan kiran? Hankali a tashi take faɗin, mama, ashe Imara Mahir ta aura, Mahir na Udaid fa mama. Jadda, Mahir Imama ta aura, ta zauna a masarautar Udaid, ta zauna a cikin su Jadda, ta yi rayuwa da su Amir. Mahir shine mijin da ya sake ta, shine wallahi shine. Mahir kuma? Mama ta faɗa cike da mamaki. Gyaɗa mata kai Umaima ta yi, jan hannunta Jadda ta yi tana kallon ta tace, ke yi min bayani, wane ne wanda kika aura? Mahir ne da gaske? Gyaɗa mata kai Imara ta yi. Wata irin tsawa Jadda ta daka mata har sai da ta firgita ta ce, ba ki da bakin magana ne? Jikinta na rawa ta ce, shine Jadda, shi na aura. Sakinta Jadda ta yi bata ce komai ba, ta nemi waje ta zauna ta yi shiru. Kasa fahimta Imara ta yi ta dawo inda mama take, bakinta na rawa ta ce, ba ni bace amma mama, wallahi ban kashe shi ba, ban kashe shi ba. Kawai na je ne na duba shi na tarar da shi a haka, wallahi ba ni bace. Sharri kawai aka yi min. Mama da idanunta ya kawo ruwa ta ce, wane ne kuma ya mutu Imara? Wa aka ce kin kashe? Wane ne? Shiru Imara ta yi ta ce, kenan ba su san Amir ya mutu ba, kuma ba san ita ce ta kashe shi ba? Girgiza kanta ta yi ta ce, babu komai. Daga haka ta ratsa ta gefen mama ta haye sama. Da idanu kawai Umaima ta bita, tana matuƙar tausayinta. Tabbas akwai wani abu wanda take ɓoyewa. A ɓangaren Momi kuwa tsaki ta yi ta ce, to sai menene idan ta san shi? Ke wai maganar kishi ne ya dame ki ko kuma maganar mallake miji? Wanne ne kika ɗauke shi da muhimmanci? Kin bi kin ɗaga hankalinki akan wata yarinya wadda bata kai ta kawo ba. Kina da hankali kuwa Jidda? Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, to Momi ba zan damu ba, wallahi akwai wani abin da yake tsakaninsu, kawai ɓoye mana suke yi, kuma wallahi sai na gano shi. Ni fa ba wai dan wani abu na aure yayi Aban ba, ba wai dan ina son wata dukiya ko mulki nasa ba, kawai son sa nake yi. Dungure mata kai Momi tai ta ce, ai ba wani abu ba ne ya saka sai rashin sanin darajar kanki da kuma rashin lissafi irin naki. Dan da a ce kin san me kike yi, ba za ki taɓa cewa haka ba. Tashi ta yi tana buga kafa ta ce, tab, ni wallahi babu ruwana da wani abun sa, ai ni ma abina yana da shi, to akan me zan damu? Ni ba ni da son zuciya. Daga haka ta shige ɗaki ta bugo ƙofa. Rike haɓa Momi ta yi ta ce, oh wannan yarinyar, sai na tashi tsaye akan ta tabbas. Misalin ƙarfe 9:20 na dare aka turo ƙofar ɗakin. Zaune take ƙasan gado da alama tun da ta yi sallar isha'i bata tashi daga wajen ba. Ƙarasawa Umaima ta yi ta zauna a gefenta cikin sanyin murya ta ce, Imara, ɗazu na ji kina maganar wanda aka kashe. Wane ne ya mutu a Udaid? Wane ne ya rasu? A dururuce Imara ta ce, wane ne ya faɗa miki haka? Babu wanda ya mutu. Yaushe na faɗa? Girgiza kai Umaima ta yi ta ce, baki san kin faɗa ba Imara? Saurin gyaɗa kai ta yi ta ce, ni ban sani ba. Ɗazu gaba ɗaya na ruɗe, ban san me nake faɗa ba. Jinjina kai Umaima ta yi ta ce, okay to mu je ki ci abinci. Girgiza kai Imaran ta yi ta ce, ni kam na ƙoshi. To da kika ci mai Imara kika ƙoshi? Dan tura baki ta yi ta ce, wallahi bana jin yunwa, na ƙoshi. Murmushi Umaima ta yi ta ce, shikenan sai da safe. Gyaɗa mata kai.
Imara ta tashi ta fice daga ɗakin. Misalin ƙarfe 12 na dare ta buɗe idanuwanta, ta tashi ta duba agogo ta ga lokaci. Hijabinta ta sanya, sannan ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali yanda babu wanda zai ji. Babu wanda ta samu a corridor ɗin, kowa ya tafi ya kwanta. Sauka ta yi ƙasa a hankali, ko takalmi bata sanya ba. Ta buɗe ƙofar falon ba tare ta yi ƙara ba. Ajiyar zuciya ta sauke ganin babu kowa a compound ɗin, da alama har mai gadin baya wajen. Ƙarasawa ta yi ta buɗe gate ɗin a hankali ta fice daga gidan da gudu. Sai da ta tabbatar ta yi nisa sannan ta tsaya da gudun, ta durƙushe tana riƙe ƙafafuwanta wanda take ji kamar za su ɓalle. Kalle-kallen titi ta dinga yi amma babu motoci. Gaba ɗaya unguwar ta yi shiru sai kukan karnuka da ke tashi. Ta fi minti 5 tana tsaye a wajen kafin ta ci gaba da tafiya, duk da bata san inda za ta je ba. Ita dai burinta ta bar unguwan nan, ta yi nisa da su, kada su gano ita ce ta kashe Amir su sanya a kama ta. A hankali sanyin da ake yi ya fara ratsa ta, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa, ta sake ƙudindine hannayenta a cikin hijabin da ke jikinta. Jiniyar motoci ta fara ji irin na sojoji, hakan yasa ta nemi gefe ɗaya ta tsaya tana jiran su shige domin ta ci gaba da tafiya. Yanayin yawan motocin zai tabbatar maka da babban mutum ne a ciki, don akalla motocin sun kai guda 10 bayan wanda yake ciki. Kuma kowace mota cike take da sojoji. Ganin motocin sun ki karewa ya sanya ta tura baki ta ci gaba da tafiyarta. Imara tafiya kawai take yi ba tare tana kallon gabanta ba. Wata mota da ta shararo da gudu ta zo ta bige ta, nan ta faɗa a ƙasa somammiya. Washe gari da safe Nana ta shigo ɗakin Umaima lokacin tana zaune gefen gado ta zuba uban tagumi, da mamaki take kallonta don ta san Umaima ba ta da saka damuwa a ranta. Zama ta yi gefen gado ta dafa ta ce Umaima. Dagowa Umaima ta yi tana kallon Nana. Idanta ya cika da hawaye. Zaro idanu Nana ta yi ta ce lafiya? Menene ya faru? Me aka yi miki? Girgiza kai ta yi ta ce kawai kaina ne yake ciwo. Don Allah karɓo min magani wajen mama. Yauwa ki shiga ki duba Imara please. Tashi ta yi ta fita ba tare ta ce komai ba. Ɗakin Imara ta buɗe ta shiga, ta duba ta gabata ciki sai kawai ta fito ta shiga ɗakin mama. Bata same ta a ɗakin ba. Kawai ta ɗauki maganin ta fita. Tana shiga ta ajiye wa Umaima a gabanta ta ce gashi nan. Ina Imara? Ba ta ciki, maybe tana ƙasa wajen Jadda. Okay, Umaima ta ce sannan tashi ta ɗauko ruwa ta sha maganin. Kwanciya ta yi ta ce idan kin ganta ki kira min ita please. Okay, Nana ta ce sannan ta juya ta fita. Ita ko Imara a hankali ta shiga buɗe idanuwanta, da ƙyar ta iya tashi zaune, ta shiga ƙarewa ɗakin da take kallo. Babban ɗaki ne kamar kuma a asibiti, sai dai girmansa ya fi ƙarfin ɗakunan asibiti. Kallon jikinta ta yi ta ga babu wani ciwo da ta ji, sai dai kawai gaɓoɓinta da take ji kamar za su karye. Tagumi Imara ta yi tana tunanin ina take kuma wane ne ya kawo ta. Ganin babu wanda ya shigo ya sanya ta tashi ta sauka daga kan gadon ta fito daga ɗakin. Wani babban falo ta gani. Daga can gefe kuma wani babban mutum ne wanda kana gani ka san ya manyanta, shine zaune akan kujera. Wata irin bugawa zuciyarta ta yi tana tunanin menene haɗinta da wannan mutumin, akan me ya ɗauko ta. Dafe kanta ta yi a ranta tana faɗin na shiga uku ni Imara. Ganin tsayuwar ba za ta yi mata ba ya sanya ta ƙarasa cikin falon. Kasancewar yana operating system ne ya sanya bai ɗago ya kalle ta ba har ta ƙaraso inda yake. Ta ce bawan Allah, ɗago kansa yayi ya kalle ta sosai. Imara ta yi masa kallon sani, sai dai ba za ta ce ga inda ta san shi ba. Ƙura mata idanu yayi yana kallon ta sai kuma ya ce kin tashi? Gyaɗa masa kai ta yi ta ce dan Allah nan ina nake, ina so zan tafi ne. Rufe system ɗin gaban sa ya miƙa mata hannu. Kallonsa ta yi sai kuma ta kalli hannun nasa. Ɗora nata ta yi akan nasa ya zaunar da ita a gefensa yana kallon ta ya ce ya sunanki? Kanta a ƙas ta ce Imara. Jinjina kansa ya ce Imara suna mai daɗi. Ɗan murmushi ta yi amma bata ce komai ba. Gaba ɗaya bata jin daɗin zaman. Burinta ta bar gidan nan don bata ga alamar da akwai mace a cikinsa ba. Tashi yayi ya ce ki zauna bari a kawo miki abinci. Shafa cikinta ta yi don har ga Allah tana jin yunwa. Hakan yasa bata musa masa ba. Ya fice daga cikin falon. Bin falon ta shiga yi da kallo saboda yanda ya haɗu. Ko ba a faɗa maka ba ka san mutumin yana da arziki sosai. Tana nan zaune bayan wasu 'yan mintunan da basu wuce 5 ba aka fara kawo mata abinci kala-kala. Yanda aka cika gabanta da abinci ya bata mamaki sosai don ko rabin su ba za ta iya cinyewa ba. Ti ta haɗa sannan ta buɗe wainar kwai ta hauci tas ta cinye su zuwa sannan kuma ta ji cikinta yayi wani irin cika. Bata sake taɓa komai a ciki ba, ta koma can gefen kujera 3-seater ta kwanta. Nan da nan kuma wani bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Shigowa ya tarar da ita tana bacci hankali kwance, ya ƙarasa gurinta ya tsugunna daidai fuskar ta ya zuba mata idanu. Wasu siraran hawaye ne suka sauka akan fuskarsa, ya gyara zamansa a wajen yana shafa kanta. Wata ajiyar zuciya Imara ta sauke tana ci gaba da baccinta. Misalin ƙarfe 10:30 Umaima ta sako falon, zaune ta samu Jadda tana hira da Adil, wanda shigowarsa kenan. Zama ta yi gefen kujera tana murmushi ta ce Hajiya Jadda mai labarai. Hararta Jadda ta yi tana kallon Adil ta ce kai ina faɗa maka bar wannan yarinyar. Dariya Adil ya ce au Jadda A barta kika ce yanzu to yaushe za a je Udaid ɗin ne? Wace Udaid kuma? Babu inda za ni, kuma babu wanda na lamuncewa zuwa a cikin ku. Girgiza kai ya ce Jadda, duk abin da ya wuce fa ya wuce, a bar tashin tashina. Shi kansa wanda ake abin a kansa ya haƙura, to ke menene ya hana ki haƙura? Idan shi ya ga ya haƙura to ni ban haƙura ba. Kai ba ka da wayo, baka san menene abin da ya faru ba. Ka san kuwa me Fahad ya yi wa yaransa? Kana sane kuwa? Labari kawai aka baka, ba a gaban ka aka yi ba. Ya fifita matarsa akan marayan 'ya'yansa. Shine yanzu kake cewa na haƙura? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Tashi yayi ya ce to Jadda, amma duk da haka ki sake tunani don Allah. Bai jira amsar ta ba ya fice daga falon. Da harara kawai ta bishi ita ma. Kallanta Umaima ta yi bata yi magana ba. Gudun kada ta faɗa ya dawo kanta. Ta shige apartment ɗinta. Tashi ta yi ta shiga kicin don duba Imara. Ga mamakin ta sai ta tarar bata ciki. Fitowa ta yi bayan ta haɗa tea don babu abin da ta ci ta haye sama. Ɗakin Imara ta shiga amma bata same ta ba. Fitowa ta yi ta shiga ɗakin mama. Zaune ta samu mama tana gyara kayanta. Leƙen ɗakin ta shiga yi, mama ta ce lafiya dai Umaima? Girgiza kanta ta ce Imara bata shigo ba mama. Imara kuma? Ni ai tun safe ban ganta ba. Kin duba ɗakin ta? Wani irin bugawa ƙirjin Umaima yayi, ta girgiza kanta ta ce bata ciki fa mama, kuma tun safe Nana ta ce bata nan. So mun yi tunanin ko tana ƙasa ne, amma yanzu na duba ko ina ban ganta ba. Ina Imara ta je? Tashi mama ta yi ta ce mu je na ga. A nan ɗakin ta ajiye kofin shayin da ta haɗa ta bi bayan mama. Babu inda ba a duba a cikin gidan nan ba amma ba a sami Imara ba. Har apartment ɗin su Jidda sai da mama ta je amma ba ta nan. Lambar wayar Abi mama ta kira ta faɗa masa, nan da nan ya dawo gidan. Har wajen la'asar ana neman Imara ba a same ta ba. Daga ƙarshe aka kai report police station idan an ganta. Zaune suke a falon, Jadda sai shashshekar kuka take. Kallon ta Khalil yayi kamar shi ma zai yi kukan ya ce wai dan Allah Jadda, wannan kukan me zai ƙara? Kowa fa ya damu, amma kin cika mana kunne da kuka. To ina ruwanka da ni tunda kai baka da imani? Yarinya marainiya ta bata amma ka ce ba zan yi kuka ba. Allah ne kaɗai ya san inda take a yanzu. Jadda ta yi maganar tana sake rushewa da wani sabon kuka. Girgiza kai Abi ya ce dan Allah Jadda ki yi haƙuri. Na yi magana da kwamishina, insha Allah za a ganta nan ba da jimawa ba. Za a ga Imara, amma for now ki kwantar da hankalinki kin ji, kar ciwon ki ya tashi. Goge hawaye ta fara yi tana gyaɗa masa kai ta ce to shikenan, bar na tashi na je na yi alwala na yi sallah. To kawai Abi ya ce ta tashi ta shige ciki. Sai da ya ga ta fita sannan ya kalli Khalil ya ce kun yi magana da Muhammad? Jinjina masa kai yayi kafin ya ce eh Abi mun yi. Ya je Qatar ne zai taho da Amir insha Allah. Murmushi Abi yayi ya ce to Allah ya bashi iko, Allah ya sa ya amince da tahowar. A ɓangaren Imara kuwa wannan dattijan wajajen ƙarfe 5 ya shigo ɗakin, zaune ya hange ta akan gado tana shan chocolate. Ƙarasawa ya zauna a gefenta yana murmushi ya ce har kin gama baccin? Gyaɗa masa kai tayi tana murmushi ta ce na gama, ni ina so na tafi. Ina zaki je? Watsa hannayenta ta yi alamar bata sani ba. Ta ce ni ma ban san inda zan je ba, kawai tafiya nake yi. Ni fa ba ni ce na kashe shi ba. Idan suka gano korata za su yi kuma a kama ni, shi yasa na gudu da kaina. Girgiza kansa yayi yana jinjina wauta irin tata kafin ya ce to shikenan zaki zauna a wajena? Kallonsa ta yi ta ga yayi mata murmushi. Girgiza kanta ta yi tana turo baki ta ce ni ba zan zauna a gidanka ba bayan babu mace a gidan. Murmushi ya ce akwai mace mana. Waro ido ta yi ta ce dan Allah tana ina? Hannunta ya kama ya ce tashi mu je na nuna miki. Saukowa ta yi daga kan gadon tana murmushi. Suka fita daga ɗakin yana riƙe da hannunta. Wani apartment ya kai ta ya buɗe ƙofar ɗakin. Babban bedroom ne wanda ya ji kayan more rayuwa. Gaban wani frame mai tsayi ya kai ta. Hotonsa ne da wata kyakkyawar mata tana murmushi. Kai daga ganin hoton kasan suna matuƙar ƙaunar juna. Da mamaki Imara ke kallon hoton tana son tuna inda ta san shi. Kallonta yayi ganin irin yadda take kallon frame ɗin ya ce kin ga wannan ita ce matar gidan, ita ce rayuwata. Ina matuƙar son ta da ƙaunarta. Ina son kasancewa da ita a nan duniya har ma da lahira. Sai dai hakan bai samu ba. Ya ƙara she maganar muryarsa a raunace. Kallonsa Imara ta yi sosai ya bata tausayi. Dan gaba ɗaya fuskarsa ta sauya. Hannunta ya ja wajen wani frame ɗin shi ma. Wannan karan hoton mutum uku ne, shi da matarsa sai kuma wata jaririyar yarinya a hannunta. Shafa hoton yayi muryarsa na rawa ya ce wannan su ne duniyata, su ne farin ciki na. Cikin sanyin murya Imara ta ce ita kuma wannan wace ce? Dan murmushi yayi ya ce ‘yata ce, muna matuƙar santa, muna son kasancewa tare da ita, mun so ba ta kyakkyawar rayuwa, mun so hana ta kuka, mun so a ce ta girma a hannunmu domin ta ga menene asalin soyayyar ɗa da iyayensa. Sai dai kana taka Allah na nasa, Ubangiji bai hukunta hakan a tsakaninmu ba. Mun rabu da ita a lokacin da tafi buƙatar iyayenta, ko za ta yafe mana? Dafa shi Imara ta ce tana nan a raye? Gyaɗa mata kai yayi ta ce za ta yafe muku mana, ni ma haka na taso ba ni da iyaye, na girma a wajen ƙawar kakata, ita kaɗai na sani, ba ni da wasu dangi, ba ni da wani mai rarrashi na, ni kaɗai nake kuka na idan na gaji na share hawaye na. Na taso a marainiya.
Wadda take rasa gatanta a lokacin da ta fara tunanin za ta ji daɗi. Matsala ita ce abokiyar rayuwata, amma ka san me, idan da a ce zan ga iyayena, ba zan yi fushi da su ba, ba zan musu ƙorafi ba, zan yi farin ciki kuma zan yi dariya, zan rungume su, zan kira su da suna mama da daɗi ne ma, zan ba su labari, zan ce su bani abinci a baki, na yi musu kukan shagwaba irin wanda kowane yaro ke yi wa iyayensa. Sai dai hakan ba zai samu ba, ban gan su ba, wataƙila ma sun manta da ni, ko kuma ma sun mutu sun bar ni, ba zan sake ganin su ba, dama ban san su ba. Ta kai ƙarshen magana tana fashewa da kuka, rungume ta yi a jikinsa, shi ma yana hawaye, yana tunani a ransa ina ma a ce Imara ita ce diyarsa, ina ma ita ce yarinyar da ya daɗe yana nema. Da ya nuna mata gata irin wanda ba zai misaltu ba, da ya shayar da ita soyayyar da ke tsakanin ya da mahaifinta. Yana jin yadda take kuka, hawaye yana sauka a ƙirjinsa. Shafa kanta yana bubbuga bayanta kafin ya samu ta yi shiru. Zaunar da ita yayi a gefen gadon ɗakin ya ce, ya isa haka, bari na kawo miki ruwa kin ji. Gyaɗa masa kai ta yi, sannan ya tashi ya fita. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.